Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa bikin kamun kifi na Argungun wata alama ce ta haɗin kan Najeriya da kuma karɓuwar al'adun ƙasar nan a idon duniya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce ta kai agaji 70 wato 87 ga mutane da ibtila'i ya shafa a ƙasar. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta kama wasu mutane da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar, yayin da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da mutane tara a jihar Kaduna. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 3 ga watan Rajab, wato 3 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Janairun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana bikin kamun kifi na da baje kolin al'adu na duniya na Argungun a matsayin wata babbar alama ta haɗin kan Najeriya, gadon al'adu da kuma karɓuwar al'adun ƙasar nan a idon duniya, yayin da ta jaddada muhimmancinsa wajen bunƙasa tattalin arziki ta hanyar yawon buɗe ido. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris shi ne ya bayyana hakan a ranar buɗe taron bikin na Argungun karo na 61, wanda aka gudanar a ranar Laraba 21 ga watan Janairun 2026 a dandalin hedkwatar hukumar talabijin ta ƙasa NTA da ke Abuja. Daraktan hulɗa da jama'a na ma'aikatar Dr. Suleiman Haruna shi ne ya wakilci ministan a wurin taron. A cewar ministan, bikin Argungu na ɗaya daga cikin tsofaffin bukukuwan al'adun gargajiya mafi daɗewa a Najeriya, wanda tun farkon kafuwarsa a shekarar 1934 yake haɗa kan al'umma cikin zaman lafiya da manufa ɗaya. Ya bayyana cewa bikin yana baje kolin ɗimbin gadon al'adun ƙasar nan ta hanyar gasar kamun kifi, tseren kwale-kwale, kaɗe-kaɗe, raye-raye da sauran al'adun gargajiya. Haka kuma ya bayyana cewa sanya bikin a cikin jerin fitattun abubuwan gadon al'adun ɗan adam na hukumar UNESCO ya nuna muhimmancinsa a duniya, sannan ya haɓaka martabar al'adun Najeriya a matakin ƙasa da ƙasa. Ministan ya bayyana cewa bukukuwan al'adu ba dandali ba ne kawai na nuna al'adu, har ma su ne ƙashin bayan bunƙasar tattalin arziki. Ya bayyana cewa ana sa ran sashen zirga-zirga da yawon buɗe ido na Najeriya zai samarwa da tattalin arzikin ƙasar nan kusan naira tiriliyan 9.55, kimanin dala biliyan 14, wanda ya kai kashi 30 da wato kashi 3.9 na jimillar arzikin ƙasar nan, tare da samar da ayyukan yi fiye da miliyan 2.7. Ministan ya ƙara da cewa Najeriya ta samu tafiye-tafiye da yawon buɗe ido na cikin gida kusan miliyan 3 na shekarar 2023, baya ga baƙi fiye da miliyan 1.2 daga ƙasashen waje, abin da take nuna ƙaruwar sha'awar al'adu, gadon tarihi da wuraren nishaɗi na ƙasar nan. Ya jinjina wa gwamnatin jihar Kebbi bisa hangen nesanta da jajircewarta wajen shirya bikin karo na 61, sannan ya yi kira ga masu ruwa da tsaki a gwamnati, kamfanoni masu zaman kansu da abokan hulɗa na ƙasa da ƙasa da su tallafawa shirye-shiryen da za su ƙarfafa yawon buɗe ido da al'adu da kuma samar da fa'idar tattalin arziki mai ɗorewa ga 'yan Najeriya. Ya tabbatar da cewa gwamnatin tarayya ta himmatu wajen yaɗa labarai masu kyau game da ƙasar, da zurfafa yawon buɗe ido na cikin gida da kuma sanya gadon al'adun Najeriya a matsayin muhimman ginshiƙi na bunƙasa tattalin arziki da haɗin kan ƙasa. Daga ƙarshe ministan ya bayyana kyakkyawan fatansa cewa bikin Argungun zai ci gaba da bunƙasa da wanzar da haɗin kai da jawo baƙi, tare da bayar da gagarumar gudunmawa ga ci gaban al'umma da arzikin ƙasa. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce ta gudanar da ayyukan agaji 87 ga Mutane 17,000 da ibtila'i daban-daban ya shafa da waɗanda suka bar muhallansu a shekarar 2025. Daraktan shiyyar Arewa maso Yamma na NEMA, Mr. Sani Lokoja ne ya bayyana hakan a wata hira da kamfanin dillancin labarai na ƙasa kan ayyukan agajin da hukumar ta yi a Kaduna. Lokoja ya ce 'yan gudun hijira da suka fuskanci matsalar 'yan fashi da ambaliyar ruwa da kuma ruwan sama, iska da gobara da rikicin ƙabilanci a sassan yankin. Ya bayyana cewa hukumar ta gudanar da ayyukan agaji guda 87 a cikin waɗannan shekarar, wato a cikin shekarar da ta gabata, inda ya bayar da wato suka bayar da tallafi ga mutanen da abin ya shafa a garuruwa daban-daban. A cewar sa, jihar Kaduna ce tafi kowacce yawan samun ibtila'i, inda aka gudanar da ayyuka 34, sai Sokoto 33, sai Kano kuma wato 20. Lokoja ya ce Kebbi 16, yayin da Katsina ta samu 14, Jigawa na da 7, Zamfara na da 6. Ya bayyana cewa har yanzu 'yan ta'adda sun kasance babbar matsalar da ke haddasa rashin zaman lafiya a jihohin Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto da kuma wasu sassan jihohin Kebbi. A cewar sa, ambaliyar ruwa da iska ne suka samu a wato suka faru a jihar Kano da Jigawa, yayin da aka samu tashin gobara a birane da ƙauyuka a faɗin yankin. Daraktan shiyyar ya ce hukumar ta NEMA ta bayar da agajin gaggawa da tallafin gaggawa ga mutanen da suka rasa matsugunansu da waɗanda abin ya shafa yadda ya kamata. Lokoja ya ƙara da cewa hukumar ta yi aiki tare da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki wajen daidaita wato al'ummomin da abin ya shafa. Ya kuma jaddada buƙatar inganta shirye-shirye da kuma haɗa kai don ganin an magance matsalar tsaro da kuma haɗurran da suka shafi yanayi a yankin Arewa maso Yamma. A nan kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Neja ta samu nasara a yaƙi da take yi da aikata miyagun laifuka a Minna, inda ta kama wasu da ake zargi da aikata laifin sata, fashi da makami da kuma laifukan da suka shafi miyagun ƙwayoyi. A cewar kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Hosea Abiodun, a cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce jami'an sun kama wani Aliyu Muhammad ɗan garin Chanchaga bisa zargin satar wani inji da sauran kayayyaki da suka kai sama da naira miliyan 1 a wani shago da yake Jirewa a kusa da wani masallaci. Abiodun ya ce wanda ake zargin ya amsa laifinsa yayin da yake amsa tambayoyi, inda ya jagoranci 'yan sanda zuwa wajen wani Ibrahim Musa Sabon Titi wanda ya sayarwa da kayayyakin da ya sace, inda aka kuma gurfanar da shi a gaban kotu domin yi masa hukunci. Haka zalika, a ranar 12 ga watan Janairun shekarar 2026 an kama wani direban babur mai suna Idris Yahaya mai shekaru 36 a unguwar Darussalam Basto da laifin yi wa wata ɗalibar ƙwacen wayar hannu da kuɗinta ya kai sama da naira 170,000, inda shi ma aka gurfanar da shi a gaban kotu. A wani labarin kuma, rundunar ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi da laifin haɗa baki 'yan daba da wato da suka kai wa wani ɗan banga hari a Kpakungu a ranar 24 ga watan Disamban 2025 da ta gabata. Waɗanda aka kama sun haɗa da Usman Muhammad, Shu'aibu Shehu, Hussaini Umar da Abdullahi Muhammad, dukkansu mazauna Kpakungu ne, inda aka gano makamai da tabar wiwi yayin da ake bincike, kuma an kama wani da ake zargi shi ma da hannu a ciki. A halin yanzu sashen binciken manyan laifuka na jihar na ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Haka zalika, a samamen da 'yan sandan suka yi a maɓoyar 'yan ta'adda a Minna ya kai ga kama wasu ƙarin mutane 10 a ranakun 23 zuwa 27 ga watan Disamban 2025 da ta gabata, daga yankunan da suka haɗa da Alagbado, Tudun Na Tsira da Angon Daji da Abdulsalam Quarters da Sabuwar Kasuwa. Ranakun sha wato a ranakun 17 da 18 ga watan na Janairu an kama wasu mutane da dama da ake zargi a yankunan Kwangila da Kasuwar Gwari Sabon Gari da kuma Abdulsalam bisa laifin yin fashi da kuma mallakar haramtattun kayayyakin da suka haɗa da wuƙaƙe, tabar wiwi, bindiga da kuma sauran wasu kayayyakin. Rundunar ta ce dukkan waɗanda aka kama an gurfanar da su a gaban kotu domin yanke musu hukunci. Masu kallon mu, labaran ranar kuke kallo daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryenmu ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Rundunar 'yan sandan jihar Oyo ta tabbatar da kama wani matashi mai shekaru 19 da kuma wasu mutane biyu da ake kyautata zaton suna da hannu a aikata fashi da makami a garin Ibadan. Jami'an sun kama su ne bayan tsananta bincike da suka yi a kansu. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Ayinlade Olayinka ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne a lokacin da suke tafiya a cikin babur mai ƙafa uku, wato adaidaita sahu mara rajista. Bayan tsayar da su, jami'an suka gudanar da bincike mai zurfi wanda ya kai ga gano wata bindiga ƙirar gida. Waɗanda aka kama sun haɗa da Abdulrahman Rashid mai shekaru 19 da Abayodun Fatai mai shekaru 18 da Mus'ab Salawuddin mai shekaru 18. Bayan kama su, kwamishinan 'yan sandan jihar CP Femi Haruna ya bayar da umarnin miƙa su ga sashen binciken manyan laifuka na rundunar domin gudanar da bincike a kansu. Waɗanda ake zargin dai sun addabi mazauna garin Ibadan da sauran sassan jihar Oyo. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane tara da suka haɗa da yara ƙanana uku sa'o'i kaɗan bayan kashe mutane shida a yankin Awando da ke ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna. A baya dai 'yan bindigar sun kai hari yankin inda suka hallaka mazauna garin shida da ke hutawa ƙarƙashin wata bishiya, daga bisani suka tsere. Wani ɗan unguwar, Garba Tanimu, ya ce 'yan bindigar sun koma ƙauyen ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 10:12 na dare, inda harin shi ne na biyu, kuma suka yi garkuwa da manyan maza shida tare da yara uku masu shekara tsakanin 12 zuwa 15. Ya ƙara da cewa 'yan bindigar ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47 sun zagaye wasu gidaje biyu na Mu'azu Shehu da Bala Ya'u. Daga bisani kuma suka yi garkuwa da su tare da yin harbe-harbe a yankin. Ya bayyana cewa maharan sun tsere ne tare da waɗanda abin ya shafa, inda suka bi hanyar Maraban Bolijo da ke kusa da garin Kaciya. Wani shugaban al'umma a yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya tabbatar da sace mutanen. Ya koka da cewa tun a watan Nuwamban shekarar da ta gabata 'yan bindigar ke shiga yankin, lamarin da ya tilasta wasu mazauna ƙauyukan barin gidajensu da gonakinsu. Ya ƙara da cewa har yanzu 'yan bindigar ba su kira ba don yin ƙarin bayani game da waɗanda suka yi garkuwa da su, inda ya kira ga hukumomin tsaro da su ɗauki mataki wajen ganin sun kuɓutar da waɗanda lamarin ya shafa. Har yanzu dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP wato Mansur Hassan bai ce komai ba dangane da faruwar lamarin. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Sani ke cewa ku kasance da Mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.